Ina son in yi wannan bidiyon akan Dauda Kahutu Rarara. Abin da yasa nake so in yi wannan bidiyon shine ina so in sanar da dukkanin al'umma, daga jami'an 'yan sanda na farin kaya da jami'an 'yan sanda masu ɗaura ɗamara da dukkanin jami'an tsaro, akan irin abubuwan da yake yi na cin zarafin al'umma. Kaman Dino Melaye ya ce in yi waƙa a kan shi, naga har ya bugo waƙar ta fara trending. Shi baya jin magana, ko an gaya mai magana an ce kar ya abu sai yayi ko? To abin da yake faruwa shine ina mai tabbatar ma al'umma da cewa muna sanar da mutane da duk wanda yake da kusanci da shi ko yake da nesa da shi, mun sa zunzurutun kuɗi naira miliyan 30. Duk wanda ya kawo mana shi, wanda duk yake kusanci da shi ko ya kamo shi, ya tabbatar da cewa ya miƙa shi a jami'an 'yan sanda na kusa da caji ofis ɗin da yake, har sai mun zo mun same shi, mun gabatar da shi a gaban kotu. Domin me? Muna son challenging da ke tsakaninmu da shi, shi bai da wani abun da zai iya yi ya ci abinci sai ya soki wani. Saboda haka da gaugawa, emergency, nan da kwana 2 zuwa 3 muke neman Dauda Kahutu Rarara. Kuma duk wanda yake da kusanci da shi ko yake da ma'amala da shi, ya yi ƙoƙarin ya tabbata cewa ya kama mana shi, ya miƙa shi a hukumar kusanci da shi ta 'yan sanda, yana cikin ƙoshin lafiya, har sai mun tabbatar da mun gurfanar da shi a gaban kotu akan adadin kuɗi naira miliyan 30 ga duk wanda ya kamo mana Dauda Kahutu Rarara. Wannan shine abin da ni nike maku albishir a matsayina na abokin Dino Melaye.